Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan ne mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimatu Sadiya wadda aka fi sani da Lima. Kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, wanda muke kawo muku shi kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Mun tsaya ne a inda aka damfari iyayen Haidar, yayin da mutum ɗaya ne wanda shine yake bibiyar Hudaya. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Sir Afolabi ya gama binciken da zai yi. What surprised him the most, an haɗa file na Haidar cikin na manyan masu laifi, saboda ko da aka kama shi an bincike shi ya ce bai da kuɗin biya. Kai tsaye shine aka yanke masa hukuncin shekara 3 a prison. Tambayan shi yayi ko akwai wani abu da za a iya yi, amsar ita ce babu, saboda ba shi ya fara handling case ɗin ba. Kula yanzu ba hannun shi case ɗin yake ba. Godiya Alhaji Babba ya mishi. Waya ya yi ma Alhaji Babba akan beli ba zai yiwu ba, dole sai ya ɗauki lauyan da zai tsaya mishi. Kamal ya kira a waya akan yana son ganin shi akan case na Haidar. Bayan sallar isha'i ya iso gidan Alhaji Babban. Bayan gaishe-gaishe ya ce, "Kamal, yanzu ne lokacin da karatunka zai mana amfani. Ka yi aiki da basira da ilimi da ka samu ka ceci rayuwar bawan Allah nan. Kai nake so ka tsaya mishi a matsayin lauya nashi." "Babu komi Alhaji, zan yi ƙoƙari. Yanzu ka bani number na Sir Afolabi, zan yi magana da shi." Nan ya bashi suka yi sallama. Maryam da Hudaya ya zaunar ya musu bayanin komi. Maryam ta ce, "Ai is a minor case, witness kawai za a kada shi Ilorin, shi kenan magana ya ƙare." Godiya Hudaya ta musu, ya ce insha Allah za su fara research shi da Maryam akan case ɗin before ya tafi Ilorin. Hudaya ta yi dialing number da aka ba su ana samun Haidar, number na welfare officer, domin tashi ake samun duk prisoners ɗin. Ringing wayar yayi kamar zai katse. Can aka ɗauka, ta ce Haidar Balarabe take son magana da shi. Aka nuna mata dole sai ranar Monday, kuma sai ta tura credit da zai yi amfani da shi. Haidar ɗin zai neme ta. Ranar Monday tun da asuba ta yi musu mobile transfer na 1500 credit. Can ta ji wayanta na ringing, da sauri ta ɗauka. "Hello Haidar, kana lafiya? Ba su yi maka komai ba ko?" "Lafiya na lau Hudaya, babu abin da suka min, har da karatun Ƙur'ani suna koya mana da aikin hannu." "Masha Allah, ashe haka abin ya kasance. Ke dai bari, ai Anas ya ci amana ta, amma Allah na nan." Haka ne. Nan ta bashi labarin abubuwan da suka faru bayan shi. Haƙuri ya bata tare da cewa ta tura mishi namba na Yaya Kamal da maman shi, saboda babu enough time zai magana da su. "Hudaya, kin ji kuwa? Ina kenan Haidar? Ki dubo mana ajiyar mu." "Gaskiya ban je ba Haidar." "Haba Hudaya, yanzu ka yi haƙuri, na shafa'a ne, abubuwa sun yi yawa. Beside ma, this is not the right time da zan je, sabida bibiya ta ake, kada asirinmu ya tonu." "Babu komi," ya ce. Nan ta kashe wayanta ta tura mishi nambar su. Mama na zaune tana ma baba hira, saboda yau da zazzaɓi mai zafi ya tashi. Suka ji waya na ringing. Mama ta ce, "Ko waye kuma da safen nan?" "Salamu alaikum." Cikin zub da hawaye ya amsa, "Mama, kina lafiya? Haidar, kai ne ko kunnuwana ne ke ruɗana?" "Ni ne mama, ni ne. Ina babana?" Nan baba ya zabura tare da amsha wayan. "Aliyu Haidar ɗana, kana lafiya? Babu abin da suka maka ko?" "Babu komi baba, ina cikin kwanciyar hankali baba. Tunanina ku kawai ke da Abba." "Kada ka damu, Hudaya na kula da mu, Allah mata albarka ya nuna mana kun yi aure." "Amin baba, ga maman naku." "Mama, babu lokaci, ina gaida kowa, sai na sake kira wani Monday. Idan kuna da kuɗi ku tura min kati a sayar min na sayi sabulun wanki da na wanka. Kowa 'yan uwan shi na zuwa masa ziyara kuma suna turo musu wani abun, ni babu mai zuwa mini." "Kada ka damu Haidar, za a tura, sai mun sake waya." Kut ya kashe, can kuma ya kira Kamal. In yini, an yini lafiya? "Lafiya lau, wa ke magana?" "Haidar ne." "What? Kana lafiya ko?" "Lafiya lau yaya Kamal. Kada ka damu, na yi waya da Salim, ya ce next week zai dawo gida. Ni ne lauya da zan tsaya maka, tare da shi za mu zo har Ilorin." "Na gode sosai yaya Kamal." "To Haidar, a yi ta haƙuri, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, kuma jarabta ce ta Ubangiji." "Haka ne yaya Kamal, na gode, sai mun sake waya."
Hudaya ta kwantar da hankalinta, tana zuwa wurin aikinta kuma ta bar ganin motar nan da ke bibiyanta, domin alkawari ta ɗauka duk rintsi da ta ƙara ganin motar nan sai inda ƙarfinta ya ƙare. Anti Asiya ta samu aiki a matsayin storekeeper a Nigerian Turkish Kaduna. Ko da ta faɗa ma mijinta ya nuna rashin amincewar shi. Buri sosai ta yi mashi har da ƙarar shi ta kai wurin iyayen shi, sannan ya amince. Idan aikin safe take sai 2 p.m. za ta dawo. Abinci niki-niki wanda aka dafa ma students suka ci suka rage, wasu drinks daman kaji duk tana dawowa ma yaranta da su. Idan aikin rana take daga ƙarfe 2 zuwa 8 take dawowa. Salaryn nata 15,000. Yanzu hankalinsu kwance, ta maida hankali sosai akan aikinta, hankalinsu ya kwanta. Anti Zara rikici sosai ta yi da mijinta, har da yaji ta yi, saboda ya ce ta shirya su je Katsina ganin gida. Ta nuna ba ta zuwa ko ina, shi ma kuma babu inda zai je. Nan ya nuna mata true colour nashi sosai, ya ci mata mutunci. Ta ce tunda haka ne ga yaron shi ya tafi da shi, tunda ba tare da shi ta zo gidan ba. Ya haɗa kayan shi da na Amir ya bar mata gidan. Tana ganin haka ta haɗa akwatinta guda shaƙe da kaya, ta ba motar ta wuta sai gida. A hasale ta shiga, suna zazzaune falo ana hira. "Ke Hudaya, je boot ki ɗauko min akwatina." Anti Maryam dai binta da ido ta yi. Sum sum Hudaya ta yi hanyar waje. Yaya Kamal ya ce, "Lafiya Anti Zara, ina Amir?" "Lafiyar ta kawo haka, Amir ko na gidan uban shi dan ba tare da shi na je aure ba." Nan ya kama bakin shi. Maryam dai hanya ta kama zuwa ɗakinta, sabida sai suna cikin kwanciyar hankali Anti Zara za ta zo ta ruguza musu farin ciki. Don haka zuwanta gidan ba alheri ba ne. Karo suka ci da Hudaya kinkime da akwati. Na yi inda na fi wayo sai na shigo Anti Maryam. Ɗakin mama ta kai akwatin, tana sauko wani ta ji Anti Zara na faɗin, "Could you believe ɗan iskan nan ya ci mutunci na, na zagi uwatai da ubatai akan na ce ban zuwa Katsina? Lallai namiji hantsi ne. Zara, barni da shi, zai zo har nan gidan ya same ni." "Haba mama, bai kamata ba, in dai haka ne kuwa ai ni ina ganin ita ce ba ta da gaskiya." "You are very stupid Kamal. You better mind your own business. Gidan ubana ne, babu wanda ya isa ya hana ni zuwa a lokacin da nake so. Good for nothing kawai, mutum ya je ya nemi na kanshi amma ya tsaya a dukiyar mamaci. Allah ya baki haƙuri Anti Zara." Ya tashi ya ba su wuri. Mama ce ta ce, "Ai kwanakin nan shegiyar goron nan Hudaya da Kamal wata manaƙisa suke ƙullawa, munafukai kawai. Har da game kai su je gidan Asiya wai su ga masu ‘yar uwa." Hudaya ma tashi ta yi zuwa part nasu Yaya Kamal, nan su mama suka ci gaba da ƙunduma ma iyayen Mahmud zagi. Kwana 2 da Anti Zara ta yi a gida sosai ta ishi kowa da bala'i. Idan kai magana ta ce gidan ubanta ne, dole ta yi yadda take so. Su Hudaya na hutun Good Friday, Easter Monday, kullum shiyar su Yaya Kamal take yini. Ranar Monday tun da safe Haidar ya kira ta, cikin gigin bacci ta yi receiving call ɗin. Bayan gaishe-gaishe ya ce, "Hudaya, ki yi wa Allah ki taimaka min, ina cikin rashi, ba ni da sabulun wanka, sabulun wanki su ma ya cika min kai babu aski. Sannan abincin da ake ba mu bai isan mu, sai mun haɗa da na saya wanda ake sayarwa cikin prison. Kowa na saya amma ban da ni." Kuka take sosai. "Allah sarki Haidar, kamar nawa kake so?" "Duk abin da Allah ya hore miki ki turo min, amma recharge card ne fa za ki turo. Da suna da ɗaki kike da kika turo da kuma state naki da nawa. Ta nan za a yi identifying ɗina. To bara na je neman kati. Ok, sai na ji ki." Wa za ta gani tsaye saman kanta? Anti Zara. "Ke da wa kike waya da sanyin safiyar nan?" "A friend of mine." Ta daɗe tsaye tana mata kallon tuhuma. Ta nemi wuri ta zauna a falon, can ta koma ɗaki. Cikin hanzari Hudaya ta fita zuwa neman kati. A hankali ta buɗe gate ɗin gidansu ta fita, take babu shagon da suka buɗe, ga anguwan nasu dama babu shaguna irin haka. Da ƙyar ta samu shagon MTN recharge card ya ce ya bata. Bai da manya sai na ₦100 100, kuma na 3,000 take so. Dole ta hau bike zuwa Makarfi Plaza, nan ta samu credit. Tana dawowa ta hango Anti Zara a balcony. "Daga ina kika fito?" "Na je siyan abu ne." "Ba shi da suna ne?" "Recharge card." "Kawo na gani, shegiyar yarinya." Allah ya taimaka ta taimake ta tun a hanya ta tura mishi, ta dai riƙe card ɗin ne in case bai shiga ba.
Ta sake turawa. Gashi wa zaki kira da credit har na 3,000? Ni fa wata friend ɗita na tura mawa tana school. Wallahi na yi baƙin ciki na yi finding out. Ƙarya kike, sai jikinki ya gaya miki, idiot kawai. Cikin ɓacin rai ta shiga falo. Kiranta ya yi cewa credit ɗin ya shiga, ya yi mata godiya. Yanzu nawa za su sayar? 2K za su bamu, 1K nasu ne. Allah ya kyauta. Hira suka sha kafin ya yi hanging saboda akwai masu jira ya gama su ma su yi magana da iyayensu. Duk wani bincike da Yaya Kamal zai yi ya gama yi akan case na Haidar. Gidan iyayen Haidar ya je ya musu bayani akan gobe zai kama hanyar zuwa Ilorin. Sosai suka sa masa albarka da fatan nasara. Dama ya yi waya da Salim akan su haɗu can tunda daga Osun zai taso, babu dogon nisa zuwa Ilorin. A gida kuwa ya ce ma mama inda ya yi applying sun kira shi interview har Ilorin, kuma Maryam za ta gida gobe har na dawo. Dariya sosai Anti Zara ta yi, mara gaskiya ko a ruwa sai ya yi gumi. Kamal, ko hanjinka ina gani, cewar mama. Amma ai ba zama na kake yi ba, zaman kanka kake yi. Wato matarka 'yar gwal kada a cinye ta ko? Sauka lafiya, idan kun ga dama ku tabbata a can. Haka ne mama, cewar Anti Zara, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Shekara 2 kenan da aure babu wani ci gaba. Ku ba ga haihuwa ba, ba ga samun abin kanku ba. Jiki a sanye ya fita yana musu addu'a. Sosai Hudaya ta yi ma Haidar sayayya, duk wani abu na buƙata ta ba Yaya Kamal ya kai masa. Banda abinki Hudaya, wanda ake saka ran dawowan shi cikin satin nan, me zai yi da wa'annan tarkacen? Yaya Kamal, ni dai ka kai mishi yayi dariya. Yanzu tare da Maryam za mu fita tun da asuba. Zan sa ta motar Zaria ta je gidansu, kin ga tun da muka zo sabis bata je gida ba. Dama duk abin da zan buƙata na amsa wurin Alhaji Babba. Idan Salim ya iso shi ma gobe jibi za mu shiga court. Allah ya taimaka, suka ce mashi amin. Raba dare suka yi suna hira kafin kowa ya tafi makwancinsa. Sosai Kamal da Maryam suka soye a daren ranar. Tun da asuba suka yi sallama da mutanen gida. Sharan Maryam ta shiga gidan gaba ita ɗaya, sai da ya ga tashinsu ya shiga luxurious zuwa Ilorin. Haka suka ta shan hanya, ba su isa ba sai 2 a.m. na dare. Dama yana da address, ya tsara taxi ya ce hotel yake nema inda zai kwana. Nan aka kai shi wani guest house madaidaicin, duk ƙazanta. Wanka ya yi tare da ramuwar sallolin da aka bi shi, sannan ya fita neman abinci. Sai da asuba ya kira Hudaya suka gaisa, ya kira Alhaji Babba, sannan matar shi. Addu'a sosai ta yi ma mijinta na neman nasara. Taxi ya nema zuwa Oke Kura Prison, sai da ya nuna ID card nashi aka bar shi ya shiga. Direct office nasa Afolabi ya nema, bayan gaishe-gaishe ya yi introducing kanshi. Nan aka ɗauko mishi file na Haidar, sosai ya duba ya ga ai ba ma wani dogon case ba ne da har za a kai shi court, tunda ya amsa laifinsa kuma ba shi ya ci kuɗin ba. Babban matsala da kenan yanzu yadda aka haɗa file nashi da na manyan criminals, amma abu mai sauƙi tunda akwai witness Salim da ya bada shaida, dole a cire file ɗin na Haidar cikin na manyan 'yan fashi da makami. Domin yanzu abin da ya rikice a nan Ilorin, suna masa tuhumar babban ɗan fashi ne while ba haka case ɗin yake ba. Only Salim will prove them wrong, sannan court za ta wanke shi. Yanzu no need a biya kuɗin nan idan an bi law and order. Da ya gama rubuce-rubucen da zai yi ya mika musu fayil ɗin, ya nemi ganin Haidar a matsayin shi na lauyan nashi. Har inda yake aka kai Kamal. Gaskiya ya yi farin ciki yadda ya ga Haidar cikin ƙoshin lafiya, babu wani damuwa a tare da shi. Nan ya yi mishi tambayoyi, bayan sun gama ya ba woda nasu kayan da ya kawo ma Haidar. Raba kayan biyu suka yi, suka ɗau kashi guda mai yawa suka bashi kashi guda mara yawa. Nan ya zauna da kawun Salim wanda ke ƙarar Haidar, shi ma ya zo da alƙuyan shi suka tattauna, ya samu information a wurin shi cikin siyasa ba tare da ya bari ya san shi ne lauyan Haidar ba. Ya yi ta kiran wayar Salim not reachable, ya bar shi akan matsalar network ne domin sun yi waya da safe kuma ba su jima da yi ba akan sun kusa isowa. Da ya gaji da jiran Salim a nan har yamma ta yi, shawara ya yanke ya je court ɗin inda za a yi shari'ar gobe, ya yi supervising wurin. Yana fitowa ne ya ga bakar Opel ɗin nan a harabar court ɗin. Sosai ya tsorata, exactly yadda Hudaya ke masa describing car ɗin. Ya yanke shawara ko nan da can bai zuwa sai ya ga.
Mamallakin motar. Yana nan zaune wurin wayar shi ta ringing, number na Salim ya gani, cikin farin ciki ya ɗauka. "Hello Salim, ka iso ne?" "Ba Salim bane, Inspector Usman ne daga Police Headquarter Ilorin nake kiranka. Mai wayar ya samu accident ne a nearby village na Ilorin, yanzu haka aka kawo gawarwakin su cikin briefcase nashi, muka ga ID card nashi da phone. Kai ne last person da ya yi waya da shi. Ku yi sauri ku zo a yi clearance ku amshi corpse nashi." Mutuwar tsaye Kamal ya yi, bai san lokacin da ya kai ƙasa ba. My only hope ya rasu. Am I dreaming? Kai, what is happening? Oh ni Kamal, Allah gani gare ka. Ya zan yi da Haidar gobe a court? The only witness we have is no more. Kuka yake sosai, wayar shi ya je ta sake ringing, kalar ba zai ɗauka ba. Hudaya ya gani har ta katse ta sake kira. 'Yan tunane-tunane ko ta samu labarin rasuwar Salim ne. Receiving yayi ba tare da ya ce komai ba. "Yaya Kamal, wallahi ga motar na a ƙofar gida, yanzu na dawo daga wurin aiki na ga motar a ƙofar gida." "Da gaske kike Hudaya? Ko kama ce?" "Wallahi ita ce Yaya Kamal, ni ma ga ta nan a gabana cikin court a Ilorin." Ya ce, "What?" Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, a sannu zan warware muku sarƙaƙiyar da ke cikin rikicin auren Haidar da Hudaya. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Kada ku bari a baku labari. Kada ku manta kuna tare da Hadiza Balarabe cikin shirin sauraro cikin nishaɗi. Na gode.